Zaune suke a falo Alhaji Salisu da Alhaji Lawan sai Hajiya Binta suna yin wasu maganganu, da alama maganar da suke yi ta sirri ce, ba kowa ake so ya ji ba. Can Alhaji Salisu ya ce, "Ya kamata mu samu mafita don wallahi na gaji da ganin shi a wannan duniyar tamu, da shi da waɗannan 'yan iskan 'ya'yan nashi, don ni wallahi kishi nake da su kamar yadda nake kishi da ubansu." Hajiya Binta ta zabga mishi harara kamar idonta ya faɗi ƙasa, ta ja wani shegen tsaki a fusace ta ce, "Wallahi Salisu ba ka da mutunci, kana tunanin idan ina raye za ka auri wannan shegiyar matar mai kama da aljanu? To wallahi tun wuri ka cire son ta daga." Kafin ta ƙarasa faɗin haka Alhaji Lawan ya daka mata wata tsawa, ba shiri ta haɗiye sauran maganar tata. A fusace ya ce, "Na fuskanci ba ku damu da abin da ya tara mu a nan ba, to wallahi zan tashi na tafi tunda ba ku tanadi abin faɗa ba. Ke kuma Binta, idan ba rashin hankali da tunani ba ina ruwanki da son da yake yi mata? Na ga ke kuɗi kike so ko? Kin cika wa mutane kunne da ihu." "Ai ba ni kaɗai ce mai son kuɗi ba, na ga har ka fi ni son su. Ta ya za a ya dinga maganar wannan matar mai kama da aljanu a gabana?" "Ya yi ɗin don ubanki, tunda ba ki da mutunci, ni ubanki kike gaya wa haka ko?" Alhaji Lawan ya yi maganar a fusace, har ta buɗe baki za ta yi magana Alhaji Salisu ya dakatar da ita da hannu kafin ya ɗora da cewa, "Duk yanzu wannan ba ta taso ba, ni kawai so nake na fara kawar da shi tukunna." Nan kowa ya fara kawo tashi shawarar, idan suka duba sai a ga ba ta yi ba. Sun ɗauki wajen wani awa suna magana, daga ƙarshe dai suka tashi da zummar kowa ya je ya yi tunani a kai. Har sun miƙe tsaye sai suka ga Alhaji Lawan ya kwashe da dariyar mugunta. Ya daɗe yana yin dariyar kafin ya tsaya, su kuma suka zuba masa ido suna kallon shi cike da mamakin abin da ya sa shi dariyar. Da ƙyar ya tsagaita da dariyar kafin ya ce, "Kun ga ina dariya kamar na haukace ko? To mafita na samo mana sauƙin gaske. Ku kawo kunnenku ku ji saboda ina tsoron da iska ta kwashi sauti na a ji." Ai kuwa da sauri suka miƙa mishi kunnuwansu, tsawon minti 10 yana magana kafin lokaci ɗaya su kwashe da wata mahaukaciyar dariya. Kai ba ka ce ɗan adam ne ke yi ba, daga haka duk suka tarwatse zuciyoyinsu cike da farin ciki. Sanye take cikin wata gown ɗin shadda dark blue, ta sha make-up sosai, ta yi masifar yin kyau. Ɗaurin ɗankwalin ya zauna a kanta sosai, sai ta yi amfani da sarƙa white mai touch ɗin blue a jiki. Ta sanya white shoes, Nawwara kenan sarkin son gayu. Suna masifar kama da amminta don ita ta kwashe kusan kyan nata don ta fi Safa da Salim kyau. Shi ya sa abbansu ya fi ƙaunarta. Cikin takunta kamar mai tausayin ƙasa ta fito zuwa falo sai ka ce wata babbar mace. Don ba ta fi 16 years ba a duniya, amma idan ta yi wani abun ka ɗauka wata babbar ce. Kuma sun yi dace da iyaye don daidai gwargwado an ba su tarbiyya, suna da ilimi na addini da ma na boko. Duk kuɗin mahaifinsu bai hana sun daina neman ilimi ba. Tana ƙarasowa falo ta tarar da Ammi sai Salim suna zaune suna kallo cike da shagwaɓa. Ta kwanta a jikin Ammi ta ce, "Ammi, har yanzu Anty Safa ba ta dawo daga school ba?" "Eh, kin san lectures ɗin yamma ne da ita yau." Ammi ta ba ta amsa, turo baki gaba ta yi sannan ta ce, "Tab Ammi, anya zan iya kai wannan time ɗin a school kuwa? Ai guduwa zan yi." Hararta Ammi ta yi kafin ta ce, "Dama ke ina za ki iya raguwa da ke, zan kuwa gaya wa abbanki kada ya ɓata kuɗin shi a banza ya kai ki Malaysia karatu, gwara ya bar ki a nan." Marairaice fuska ta yi tare da langaɓe kai ta ce, "Yi haƙuri Ammi, da wasa nake wallahi, kin san yadda nake da burin yin karatu sosai, kada ki faɗa wa Abba please." Dariya ta yi tana cewa, "O, ran da ba mu a duniya har tausaya miki nake, wanda zai iya da shagwaɓarki." Kicin kicin da fuska ta yi, can kuma sai ga hawaye yana zuba a fuskarta, cikin kuka ta ce, "Don Allah Ammi ki daina wannan zance, ai rasa ku a rayuwata na san ba ƙaramin ƙarshen wahala zan shiga ba." Sosai ta fashe wa Ammi da kuka, nan ta fara rarrashinta tana cewa, "Ai mutuwa tana kan kowa Nawwara, ba mai guje mata, fatan Allah ya sa mu cika da imani." Da ƙyar ta lallaɓa ta ta yi shiru har Safa ta dawo daga school suka ci gaba da hira. Kiran sallar magariba ne ya tashe su daga hira. Misalin ƙarfe 12 na dare ta farka a firgice daga wani mummunan mafarki da ta yi, gaba ɗaya ta cike da gumi. Ta kai idonta kan Safa da ke baccinta hankali kwance, shiru ta yi tana tunanin abin da ta gani a mafarkin. Wai abbanta ne ya rasu, gashi ana zaman makoki suna ta kuka ita da su Ammi, daga nan ta farka.
Da sauri ta miƙe tsaye ganin an kunna wutar ɗakin. Ido huɗu suka yi da Abbanta, ta yi mamakin ganin shi irin wannan lokaci. Tashi ta yi ta nufi wajen shi, kawai ta tsaya tana kallon shi, ta kasa cewa komai. Hannunta ya kama ya zauna da ita gefen bed, sannan shi ma ya zauna. A hankali yake magana don kada ya tashi Safa a bacci, ya ce, "Ke ma kin yi irin mafarkin da na yi ko? Na daɗe ina wannan mafarkin, amma na yau ya sha bamban da na koyaushe. Ke ma kin yi irin mafarkin da na yi ko? Na daɗe ina irin wannan mafarkin, amma na yau ya sha bamban da na kodayaushe." Ita dai Nawwara kallon shi kawai take yi, shi ma bai damu da irin kallon da take mishi ba, ya ci gaba da cewa, "Ban taɓa gaya muku ba ne, ko amminku ba na gaya saboda ba na son tashin hankalinku. Maƙiya sun min yawa Nawwara, an daɗe ana bibiyata don a ga bayana, amma Allah bai ba su ikon hakan ba. Don haka ina son ki kula da 'yan uwanki da amminku. Ba na son ki faɗa wa kowa mun yi magana da ke, wannan ya zama sirri a tsakaninmu." Nawwara wadda ta kusa suma a zaune bakinta na rawa ta ce, "Abba, su wane kuma me suke so a wajenka? Sannan ka faɗa wa folis mana. Kuma ta yaya zan iya kula da Ammi, Safa da Salim?" Murmushi ya saki kafin ya ce, "Za ki iya kula da su ma, sannan rayuwata da dukiyata suke nema. Nawwara, ke yarinya ce shi yasa, amma idan baka iya kama ɓarawo ba shi ya kama ka. Ka sanar da folis ma bata taso ba, gobe zan yi tafiya zuwa Kano wajen wani aminina, akwai maganar da za mu yi da shi. Na yarda da shi fiye da yadda kike zato, na san baki san shi ba." Abba ya ɗan sauke numfashi kafin ya ci gaba da cewa, "Zan baki wata jaka tana ɗauke da dukkan wata muhimmiyar dukiyata don ku samu damar kula da kanku. Insha Allah ba za su ci galaba a kanki ba. Kuma ina so idan Allah ya nufa sun samu galaba a kaina ku gudu zuwa Kano. Zan rubuta miki adres ɗin shi gobe na baki, na san shi kaɗai zai iya taimaka muku tsakani da Allah." Hannun Nawwara ya kama ya damƙa mata wata jaka, sannan ya rungume ta har sai da ƙwalla ta zubo mishi. Ya yi tsaye tare da cewa, "Allah ya yi muku albarka ya kare min ku a duk inda kuke." Buɗe baki Nawwara ta yi za ta yi magana, da sauri ya sa hannu ya rufe mata baki ya nuna mata Safa da ke motsi. Da sauri ya fice daga bedroom ɗin bayan ya kashe hasken ɗakin. Tun da abbanta ya bar ɗakin take zaune cike da tsoro da tashin hankali akan abin da ya sanar da ita. Me yasa abbanta ya yanke hukuncin sanar da ita bai sanar da Ammi da Safa ba? Ai ita ta yi ƙanƙanta a sanar mata da wannan rikikitaccen labarin mai kama da fim ko mafarki. A dalilin son da yake yi wa matar shi da dukiyar shi ake neman ran shi, su waye waɗannan marasa imanin? Tunanin da take da kuka suka hassada mata matsanancin ciwon kai. Idanuwanta duk sun yi ja sai raɗaɗi suke yi mata kamar an zuba mata barkono. Da ƙyar ta iya miƙewa tsaye ta buɗe wardrobe ɗinta ta ajiye jakar, sannan ta nufi toilet. Alwala ta ɗaura, bayan ta fito ta shimfiɗa abin sallah ta fara nafilfilu. Ba ta san adadin nawa ta yi ba sai da ta ji jiri ya fara ɗaukar ta sannan ta zauna. Ta janyo Alƙur'ani ta fara karatu cikin muryarta mai ɗan karen daɗi, tana haka har asuba ta yi. Tana idar da sallar asuba bacci ya yi awon gaba da ita a kan abin sallah. Wajen 10 na safe Abba ya fito cikin shirin tafiya, ya sha manyan kaya farare sol da su, da yake ranar Juma'a ne, ya zauna a kan dining table. Ammi tana haɗa mishi breakfast, ya zuba mata ido ko ƙiftawa baya yi har ta gama haɗa mishi. Ta juyo don ta yi mishi magana ta ga ya zuba mata ido yana kallon ta. Murmushi ta saki wanda ya daɗa fito mata da kyanta, kafaɗar shi ta dafa sannan ta ce, "Abban Safa, irin wannan kallo haka lafiya?" Ajiyar zuciya ya saki tare da riƙo hannunta ya ce, "Ba komai, na ga kin yi kyau sosai." Ta ƙyalƙyale da dariya don wannan kalmar kullum sai ya faɗa mata. Dariyar da take ta bashi shi ma dariya, don haka ya yi murmushi kawai kafin ta ce, "Ni ma ka yi min kyau wallahi fiye da koyaushe, amma ka yi sauri ka gama don na fi son ka dawo da wuri saboda ba na son dare ya yi muku a hanya." "An gama, ranki ya daɗe." A hankali ya fara cin abincin yana yi yana kallon ta, tun tana jin daɗin kallon har ta fara jin tsoro. Anya wannan kallon nashi na lafiya ne? Kafin ta samu ta yi magana Safa da Nawwara sun ƙaraso wajen, suka gaida iyayensu cikin girmamawa. Gaba ɗaya Nawwara jikinta a sanyaye yake, ko gayin da ta saba yi yau ba ta yi ba. Ta samu waje ta zauna tare da zabga tagumi. Ammi ta zuba mata ido kafin ta ce, Lafiya ƙalau kike Nawwara? Duk kin yi wani iri, gashi kin zo kin zabga tagumi. Kafin ta yi magana carab Safa ta ce, "Wallahi Umma na tambaye ta tun ɗazu ta ce ba komai, ko tsokana ta yau ba ta yi ba." Har ta buɗe baki za ta yi magana suka haɗa ido da Abba, ya yi mata alamar kada ki faɗa musu, don haka ta yi murmushin yaƙe ta ce, "Ammi, ba komai, na tashi da ciwon kai ne." "Allah ya sawaƙe, ki yi maza ki karya ki sha paracetamol." Kaɗan ta iya cin abincin ta ture ta zauna har Abba ya gama suka miƙe tsaye don raka shi har wajen motar da zai tafi. Duk sai da ya rungume su sannan ya shiga mota. Direban shi har ya kunna mota sun kusa fita daga gate ya ba shi umarni ya dawo baya. Suka tsaya kallon shi cike da mamaki. Sai da ya daɗa fitowa ya rungume su ya dinga kallon su, gaba ɗaya sun tsorata da hakan. Nawwara kuwa tuni ta fara kuka, ganin haka ya sa ya koma mota, direba ya ja mota yana ta kallon su har suka fice daga gidan gaba ɗaya. Mai gadi ya mayar da ƙofa ya rufe. Da gudu Nawwara ta shige falo tana kuka sosai. Ammi da Safa sai Salim suka nufi falon, gaba ɗaya jikinsu a sanyaye, da ƙyar suka lallashi Nawwara ta yi shiru. Safa ta ba ta magani. Bata daɗe da shan maganin ba bacci ya yi awon gaba da ita. Tsaye yake a ƙarshen layin da alamar jiran wani abu yake. Tsaye yake a ƙarshen layin da alamar jiran wani abu yake, ganin wata mota ta shige ya sa shi sakin wani murmushin mugunta. Tana shigewa ya ɗauko wayar shi a aljihu ya kira wata namba. Bata daɗe tana ringing ba aka ɗauka, cikin wata ƙatuwar murya ya ce, "Oga, an cika aiki, nan da ɗan lokaci za ku ji kyakkyawan labari." Daga ɗaya ɓangaren aka kwashe da wata mahaukaciyar dariya, da ƙyar ya tsagaita da dariyar kafin ya ce, "Aikinka ya yi kyau, mu haɗu anjima da yamma a guest house ɗina mu ƙarasa biyanka." Daga haka ya kashe wayar shi cikin farin ciki ya tsayar da keke napep ya shiga suka tafi. Cikin nutsuwa da iya tuƙi direba yake jan motar, sautin karatun Alƙur'ani cikin Suratul Baƙara yana tashi a cikin motar. Sun yi nisa da tafiya sun shigo irin jejin nan da ba mutane sai shigewar ababen hawa, wata babbar mota ce ta taho da gudun bala'i kan motar ta yi gadan-gadan kansu. Duk cikin motar ba wanda ya ankara da motar sai da ta zo dab da su. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," abin da suka faɗa lokaci ɗaya. Direban ya yi ƙoƙarin kaucewa amma ina, tuni motar ta yi ciki da su. Gangarawa ta dinga yi kafin ta daki wata bishiya ta tsaya cak, shi kuma mai babbar motar tuni ya arce da gudun tsiya ya ɓace. A hankali wata mota ƙirar jeep black colour ta fito daga duhun bishiyoyi, duk abin da ya faru a kan idonsu lokaci ɗaya suka ƙyalƙyale da dariyar mugunta, sannan motar ta juya ta nufi cikin garin Kaduna. Motoci masu shigewa su ne suka kawo ɗauki, aka kirawo folis bayan sun zo da motar ambulance, da ƙyar aka zaro su daga cikin motar. Ba wanda yake motsi, da gaggawa aka shige da su babban asibitin Kedi. Likitoci suka duƙufa a kansu. Kwance take a kan ƙafar Ammi, gaba ɗaya wata matsananciyar faɗuwar gaba take ji, tana jin Ammi da Safa da Salim suna hira amma bakinta ya yi nauyi. Kiran wayar Ammi da aka yi daidai lokacin ta ji wata faɗuwar gaba wadda ta fi ta baya. Murmushi Ammi ta yi kafin ta ɗaga wayar ta kalli Nawwara ta ce, "To ga Abban naki ya kirawo, na san yanzu sun isa Kano, maybe suna haramar tahowa." Nawwara bata ce komai ba, Ammi ta ɗaga wayar da sallama, wata irin miƙewa ta yi zumbur ta dafe ƙirji tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yanzu suna wani asibitin?" Aka faɗa mata tun lokacin da ta miƙe tsaye da Safa da Nawwara da Salim su ma suka miƙe tsaye suna cewa, "Ammi lafiya, me ya samu Abba?" Ina, Ammi ba bakin magana, da gudu ta shige ɗaki ta zundumo hijabi ta yi hanyar waje, su ma suka bi ta da gudu. Direban Ammi da mai gadi suna ganin su haka sun san ba lafiya, tambayar ta suke ta kasa magana, mota ta shige su ma su Safa suka bi ta. Direban ya shiga motar, da ƙyar ta iya furta sunan asibitin da zai kai su. Nan direba ya ja mota da gudu don ganin iyalan mai gidan nashi don ya san ba lafiya, mai gadi ya bi su da addu'ar fatan alkhairi. Cikin minti 30 suka isa asibitin, folis suka tarar a wajen, suka yi musu bayanin komai, gaba ɗaya suka rushe da wani kuka mai ban tausayi. Sun ba wa mutanen wajen tausayi, wasu har da ɗan hawayensu. Ni ma da ƙyar na iya jurewa domin abin idan ka gani abin tausayi. Direban Aminu ya je ya sanar da Baffa da Inna Habiba, yana kuka yana sanar da su don Alhaji Sa'id Haruna mutum ne managarci mai taimako, baya ƙyamar talaka.
Tuni Inna Habiba an fara share hawaye. Sun isa asibitin a lokacin da Safiya ƙanwar Alhaji Sa'id suka isa. A lokacin da Safiya ƙanwar Alhaji Sa'id suka isa, abin ya yi matuƙar ɗaure min kai har na dakata da kukan da nake ganin Alhaji Salisu da matar shi Hajiya Binta sun fito a mota ɗaya da Safiya suna kuka. Kukan da yake mai kama da kukan munafurci, ashe shi ne ya je ya taho da Safiya ya biya ta gidan don ɗauko su Baffa ya tarar sun taho. Yanda hankalin shi ya tashi sai ka ɗauka ba sa hannun shi a ciki. Dab da sallar la'asar Alhaji Sa'id Haruna da direban shi Malam Inuwa suka amsa kiran Ubangiji. Allahu Akbar, rayuwa kenan, ya tafi ya bar su da duniya su yi abin da za su yi, wataran su ma za su zama kamar haka, don Allah Subhanahu wa Ta'ala yana cewa a cikin Suratul Ali Imran, "Kullu nafsin za'iqatul maut", wato kowane mai rai zai ɗanɗana ɗacin mutuwa. Yau gare ka, gobe ga waninka, jibi a kanka. Don haka ina kira gare mu da mu kyautata rayuwarmu wajen aikata abu mai kyau, don mutuwar nan ba sallama take yi ba. Allah ya sa mu dace duniya da lahira, amin summa amin. Shi kanshi babban likitan da ƙyar ya iya yi musu bayani, don sai da ya fara da yi musu nasiha kafin ya sanar da su. Kafin su ankara, Ammi da Nawwara da Inna Habiba sun yi baya a sume. Ni kaina tsananin tausayinsu ya sa ban san lokacin da yanke jiki na faɗi ba. Don haka ku yi haƙuri, sai na dawo hayyaci na san zan ci gaba da ɗaukan muku rahoto. Shin wace irin ƙarshen wahala waɗannan family ɗin za su shiga?